Sheikh Farfeso Isa Ali Pantami yanzu ya taso da azma ta takara, musulminmu suke aibata shi, suke zagin shi saboda yana malami. Wannan abun bakin ciki ne, abun ban haushi ne, abun ban takaici ne. Idan ire-irensu suna shiga, yanzu kowa ya gani yake faɗi cewa minista da ya yi na shekara 4 ya buɗe ayyuka cikin jihar Gombe, ayyuka 215, 215. To wannan idan ya mulki jihar Gombe, ai ba ƙaramin ci gaba za a samu ba. Amma dan ɗaya yana malamin addini, an taso an yi kwa an yi ca a kan shi, ana suka shi, ana saran shi. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu na matsalolinmu akan irin wannan, yanzu Malam Isa Ali Pantami ya fito takara ko zai fito takara, za a buga da shi firamare ƙarƙashin jam'iyyar APC. Muna da wani wawanci a arewacin Najeriya wanda idan ba mu gyara wannan matsala ba, wannan matsala sai ta ci mu. Wace matsala ce? Duk zaman mutumin kirki idan yana fatin gwamnati, mutane ba su san shi. Duk lalacewa mutum idan yana adawa, shi ake so. Wayewa ce wannan ta siyasa? Wayewar siyasa, duk inda mutumin kirki yake ku bi shi, duk fatin da yake ku zaɓe shi. Wani shi ba komi ne yake kyamar Isa Pantami ba, wani ya fito takara APC. Wallahi mu iya namu za mu ba shi gudunmawa iya abin da muke iyawa. Kuma mun fara jihar Gombe, da izinin Allah za mu je mu shige ta local government ba local government, mu kira su mu gaya musu gaskiya. Duk fatin da malam ya fito, ko APGA ne ko ADC ko duk fatin da ya fito, ku zaɓe shi domin mutumin kirki ne. Ya riƙe NITDA, ya riƙe minista shekara 4. Da yana da wani aibi, da yanzu makiya addinin Musulunci sun fallasa shi. To wannan abin yana daga cikin abin da ya kamata mu lura da shi. Idan mutanen kirki suka shigo cikin lalurar, za ta yi dama-dama. Allah ta'ala ya samu dace. Abin
Wani ya zo ya ce, "Ni ba zan yi siyasa ba, ba na son siyasa, ban yarda da siyasa ba, ba kaza kaza ba, saboda kaza." Kuma daga baya ya zo ya canza ra'ayi zai yi. Ha, to me a ciki? Da haka ya fahimta, yanzu kuma ya fahimci sabanin haka. Yanzu ko fatawa fa Imamu Malik sai ya bada fatawa, bayan shekara 10 sai ya canja ta. Malik fil qadim, Malik fil jadid. Imamu Shafi'i yana bada fatawa, in ya bada fatawa lokaci kaza sai ya canja. To balanta larurar rayuwar dan adam. Yanzu ni ɗin nan da yawa wallahi akwai hudubobin da na yi a nan gurin. A nan gurin ina tunawa lokacin Malam Jafar yana raye, yana cewa, "Abdullah, ba haka za ka yi ba, ka yi zafi da yawa, kai kaza." Wallahi yanzu in kun bani dama ba zan yi wannan hudubar ba, saboda na zama cikakke, ba zan ce cikakke ba, mai hankali dai, na gane abubuwan da da ba gane ba. Akwai aibu ne dan mutum ya faɗi wani abu, daga baya ya zo ga saɓani haka ya canja? Ba wani aibu a ciki, sai dai baka da ilimi, baka da karatu. A gwamnati ma ana shirya tsari, gwamnati da sanatoci da komai su yi tsari su ce kaza, kuma su zo su canja. Balantana mutum ɗaya. Ku daina yi, ku daina girbe kanku yan arewa, ku daina cin mutuncin mutanen kirki yan arewa. Duk inda mutumin kirki ya fito, ba za mu daina gaya muku ba, ku je ku zaɓe shi. In ba ku yi ba, za ku ga da na sani. Kuma lallai dole ne sai mutanen kirki sun shiga wannan system ɗin. Dole sai mun raba aiki, wani soja, wani ɗan sanda, wani kasuwa, wani noma, wani masallaci wa'azi, wani kuma ba wa'azi zai je ba, zai je ne yana filin daga. In ba mu yi division of labor ba, inda za mu je, sai dai su ta kashe mu, suna illata mu, su bar mu muna zage-zage a mumbari ana Allahu Akbar, ba abin da zai canja. Ku shiga ku gyara. Mu yi sallah. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.
Dole ne wannan abin sai an yi shi. Dole ne sai mun samu mutanen kirki waɗanda yake suka riƙe tarbiyyar addini sun shiga siyasa. Kuma dole ne su. Yau na ga waɗansu, a jiya ne nake ganin wata majami'a daga cikin majami'o'in Kiristoci na Najeriya suna cewa lallai duk 'yan majami'ansu, lallai duk 'yan majami'ansu je su shiga siyasa. To wannan abu ne wanda yake dole ne, dole ne wannan abin sai an yi shi.
Dole ne sai mun samu mutanen kirki waɗanda yake suka riƙe tarbiyyar addini sun shiga siyasa, kuma dole ne su 'yan siyasan sun canza halinsu. Idan ba su canza ba, in suka tsaya a kan cewar siyasar yadda ake yi na shekarun nan da suka wuce tun daga 1999 zuwa yanzu, suka tsaya su koma su gani, su ga abin da ya samu Najeriya fa, duk su ne suka kai Najeriya abin da suka kawo wannan, don su suke riƙe da ragama, su suke riƙe da steering Najeriya. Saboda haka ga inda suka kai ƙasar nan, idan ba su canza ba, to abin ba zai zo ya mana kyau ba gabaki ɗaya. Allah ya kiyaye.